Za mu iya kawar da duk wasu ababe da Shaiɗan ya sanya a kwakwalwarmu muddin mun dawo cikin maganar Allah, mun bar Ruhun Allah ya ɗauki, ya mallake mu, mun bar Ruhun Allah ya ɗauki jagoranci a rayuwarmu. Babu shakka ababe da ba su da kyau a tunaninmu, a kwakwalwarmu, Ubangiji Allah na iya kawar da su nan da nan ba da jimawa ba. Filibiyawa Sura 4 aya 8 ya kiraye mu, bari mu gina hali daidai iri na Yesu, bari mu gina hankalinmu daidai iri na Yesu, bari mu cika tunaninmu, bari mu cika kwakwalwarmu da maganar Allah, mu kamanta kanmu da Kiristi. Bari faɗi wannan cikin hanzari kafin in ƙarasa. Waɗanda ka saba zama a tsakaninsu, da irin hira da suke yi, da irin tadi da suke, babu shakka zai kamance ka, kuma za ka yi halinka irin nasu. So Kiristanci baya faruwa cikin hatsari, doesn't happen accidental, gina shi ake yi. Idan ka ga mutum ya yi kyau, an gina shi ne. In ka ga mutum bai yi kyau ba, akwai waɗanda suka taimaka masa ya kasance a wancan gurbin. Kana yadda tunaninka yake.